Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 37. Hisham ya jinjina kai. Gaskiya ne Ramla, don Allah ki dage, ki ƙara shawo kan Hussein yadda za ku shaƙu. Wataƙila ta hanyar ki mu samu wani information, tunda na lura wallahi ya soma damuwa da ke. Gabanta ya faɗi, ta dubi Hisham sosai. Ban gane ba. Murmushi ya dan baya jin dariya, dalilin damuwa da tausayin abokin nasa da ya mishi katutu. Tayar da motar sai, ke dai ki yi aikinki, insha Allah nasarar ma da kike tunani za mu samu fiye da ita. Ta amsa masa da to kawai ba tare da ta tanka ba. Da kyar ta iya bashi sallawin gaida Aisha, har ya ja mota tana juya maganarsa ta ƙarshe. To wace irin damuwa da ita kuma? Ta kasa fassara wannan kalamin. Addu'a shi ne abin da ban fiye mai da hankali wurin yi ba. Ya furta a fili cikin ba kansa amsa. Shi kaɗai ne a mota yana ja, bayan da kyar ya samu fitowa daga gida bisa takunkumin Hajiya Zinat na yi mishi rakiya duk inda zai je. Ya yi wannan magana a sanadin wa'azin Mufti Menk da ya gama saurara a motar. Malamin na tunatar da bawa akan ya dinga zama yana yi wa kansa hisabi. Menene abin da ya san yana aikatawa kafin lokaci ya ƙure masa? Damuwa da kunci suka cika zuciyarsa. Ko sallaye a gaggauce yake yin ta. Bai damu da zuwa masallaci ya bi jam'i ba ko da a lokutan azumi. Balle kuma sallah asuba, wacce wani zubin sai rana ta fito yake gabatar da ita. Idanunsa suka kaɗa. Shakka babu shi laifukansa na da yawa a wurin Allah. Ruwa ake yi kamar da bakin ƙwarya, amma bai fasa tuƙi ba, sai dai yana tafiya ne kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Wannan ma kaɗai ya isa ya jawa bawa munanan abubuwa. Yana da matsala babba ta wannan fanni. Da wannan tunani ya isa gida cike da tsantsar damuwa. Hajiya Zinar bata nan, wannan ya sa shi kai tsaye nufi ɗakinsa. Sai da ya rage kaya, ya yi wanka, kafin ya sako ƙasa. Nan ya iske John ya jera masa kwanukan abinci akan tebur. Buɗewa ya shiga yi kafin ya ja tsaki ya maida ya rufe. Babu ɗaya da ya burge shi balle ya ji zai iya ci. Wayarsa ya ja ya shiga dannawa, kai tsaye WhatsApp ya shiga. Shi ɗin ba ma'abocin buɗe status ba ne, sai dai yakan buɗe na mutane masu muhimmanci a wurinsa. Sunan Hat da ya hango a jerin waɗanda suka ɗora status ya sa shi kai tsaye ya buɗe. Hotonta ne zaune akan kujera a falo, ta rungume wata kyakkyawar yarinya suna dariya. Ƙirjinsa ya bada dam, ya ƙara zumi ya ƙura yarinya idanu. Da a ce ya taɓa haihuwa, babu abin da zai hana ya kira yarinya da ‘yarsa. Can kuma ya tuna kamanni ne kawai. Murmushi sosai yake yana kallon yarinya da ita kanta Ramlatin. Sun burge shi sosai. Yarinyar ta shiga ransa ainin. Ya niyya ya screenshot amma sai ya fasa. Wannan ba halayyarsa ba ce. Don haka sai ya zaɓi tura mata saƙo kamar haka. Mutane sama da 200 sun ga status ɗinki. Hakan daidai ne? Yana aika ya saki murmushi gami da sauka daga WhatsApp ɗin. Wayar ya aje. Hakanan kuma sai ya ji ƙwarin gwiwar ya ci abincin, ya kuma rasa ta ina. Shigowar ta ɗakin kenan bayan sun yi sallama da Hajiya. Wani hamma ta saki tana mai rufe baki. A gajiyar likis take jinta. Kakkaɓe gefen da za ta kwanta ta yi. Hankalinta ya kai ga wayarta. Shaf ta mance da ita a caji. Ta cika tun awanni 2 da suka wuce. Zare ta ta shiga cikin WhatsApp, ganin saƙonnin da suka faɗo daga kunna data. Saƙon Hussein ya sa ta dariya ba ɗan kaɗan ba, ta maida mishi da amsa. Ba fa celebrity ce ba ne. Daga haka ta yi zaman jiran amsa, har gyangyaɗi ya soma fusgarta. Can dai ta haƙura, ganin baya kusa ta kashe waya ta yi addu'a ta kwanta. Ruwan da ake kamar da bakin ƙwarya sa ta barin yara a gida, don sun kammala jarabawa, kusan wasa kawai suke a makarantar yanzu. Ita ma ba don fita ta zamar mata dole ba, da babu inda za ta je. Amra ce ba lafiya. Abin tsoron kuma lokacin haihuwarta da saura, don duka duka cikin nata bai kai wata 6 ba. Ki je zuwa an jima ma leƙa. Kar dai ki manta da kiran kawunnanki. Ki ƙarasa ya kasai ɗin idan ruwa ya tsagaita. Wani ɗaci Ramla ta ji da bayanin ƙarshe na Hajiyarta. Ta san kiran da kawun ke mata bai wuce akan aure ba. Ita shi kenan yanzu kowa idanunsa a kanta? An takura akan sai ta yi aure? Dama tun da Hajiya ta soma batun kai yara wajen dangin babansa su yi hutunsa a can, ta soma jin babu daɗi. Babban takaicinta, yanda ta rasuwar Abulle babu wanda ya ƙara neman su, banda malam da ke kira lokaci zuwa lokaci su gaisa, ko kuma ita ta kira. Haka nan Justice, da sanda zai wa yaran 'yan uwansa kayan sallah to zai haɗa da su. Gannan Aliyu ta yi musu uzurin aure, Amma a ganinta, hakan bai kai dalilin da za su ɗauke ƙafa da hankalinsu daga kan yaransa ba. Ko ƙafarsa bata tako ba, ai akwai waya. Ki yi min shiru, kina wani ƙunƙuni. Idan ba za ki je ba sai ki kira ki faɗa masa. Hajiya na kaiwa nan ta miƙe a fusace ta yi ɗakinta. Sauke ajiyar zuciya Ramla ta yi. Har sannan ranta babu daɗi. Haka ta gyara zaman mayafin a bayar tamarun ta fita, riƙe da kwandon abinci. Idan ka ganta ba za ka ce ta haifi yara har uku ba. Allah ya mata baiwa jiki mai kyau, kuma wanda ya samu kulawa da ta dace. Har ta iso asibitin da Amra suke, ba ta cikin walwala. Da Ɗahiru ta so maki kibas a baranda emergency. Suka gaisa, ya faɗa mata lambar ɗakin, sannan ya fita. Ta ƙarasa. Amra na kwance tana bacci, sai Umma a gefe. Ta ƙarasa suka gaisa da Umma. Wai, gaskiya kin yi ƙoƙari. Ana wannan ruwan kika fito? Murmushi tai. Umma ai dole ne, ‘yar uwata guda ba lafiya? Ya dariya Umma tai. Kin ga ai da sauƙi ma. Likitan ya ce wai malaria ce, kuma kin san ba a son mai ciki da ita. Amma yanzu alhamdulillah, bata jima da samun bacci ba ma. Jinjina kai Ramla tai, tana mai duban fuskar Amra. Du ta ajiye wani kumatu. Allah ya bata lafiya. Daga nan ta ajiye Umma kwandon, suka shiga hira kaɗan-kaɗan. Sun kai kusan minti 15 kafin Amra ta farka. Ya jikin? Umma ta farta tana dubanta. Gyaɗa kai tai tana ƙoƙarin miƙewa zaune. Alhamdulillah, kan ya sauka ma. Yadda ta furta ma ka san ba lafiyar. Suka yi mata sannu. Da taimakon Ramla ta shiga ban ɗaki ta yi alaula ta wanko baki. Suka dawo ta zauna. Ramla da kanta ta zuba mata farfesun naman rago da ta kawo mata, wanda ya ji karas da dankali. Ta haɗa mata shayi, sannan ta haɗa ma Umma, ita ma ta zuba mata farfesun. Suna ci suna ‘yar hira. Ruwa na tsagaita Umma ta wuce gida, da zumma za ta turo ƙanwata Magajiya ta zo ta zauna da ita. Ya na ganki wani iri? Amra ta watso wa Ramla tambaya, tana mai dubanta da murmushi. Ba komai. Girgiza kai Amra ta yi. Ƙarya ne wallahi. Dama shiru ne don Umma tana wurin. Amma tun da na ɗora idanuna akan ki na gane akwai matsala. Shiru Ramla ta yi, kafin kuma ta soma fitar da hawaye. A yau dai zuciyarta ta motsa da kewa mai yawa ta Aliyunta. Da a ce za ta rasa duk abin da ta mallaka don kawai Allah ya bata dama ganinsa su yi magana, ko da sau ɗaya ne, da tuni ta aikata haka. Sai dai kuma ita mutuwa gaskiya ce, barin duniya ce ta har abada, da babu dawowa sai dai ka je ka tara. Lafiya kuwa? Cewar Amra kusan hankalinta a tashe. Ganin tana neman jefa mai juna biyan a cikin matsala, ta yi saurin ɗauke hawayenta ta hau murmushi. Ke ba fa wani abu ba ne, kar ki wani tada hankalinki. Nan ta koro mata duk abin da ke faruwa. Murmushi Amra ta yi. Ta lura ba magana kai yara gidan kakanninsu ne tashi hankalin ƙawarta ba, sai magana auren da ake buɗe mata wuta a kai. Yanzu dan Allah ke Ramla, kin fi ƙaunaki ta zama a haka ba aure? Kina zaton hatta Abba idan da a ce yana doron ƙasa zai yi murna da zamanki a haka? Ko a tunaninki Aliyu zai yi farin ciki da zamanki a haka babu aure? Wallahi kin ji na rantse miki, cikinsu babu wanda zai so ki ƙare rayuwarki a haka. Ke ma fa mace ce, a karan kanki sai dai ki ɓoye. Kin san cewa kina buƙatar aure, kina son wanda zai kula da ke da rayuwarki. Amara ta ci gaba da kwantarwa Ramla hankali ta hanyar nasiha da rarrashi. Dan Ramla na jin haushin maganganunta, har ta so magane da gaske duk abin da ta faɗa ɗin babu ƙarya ko shara a ciki. Batun yara kuwa, ke ma kin san baki sake hana su zumunci da dangin mahaifinsu ba, ko da su ba sa ta taso. Murmushi kawai Ramla ta yi ana. Ke ni wai ina Muhibba ne? Kwana biyu na ji ta shiru a WhatsApp. Tana nan, ko Juma'a da ta wuce mun gaisa, ta yi rashin lafiya kwana biyun nan wai. Allah ya bata lafiya, cewar Amra. Zuwan babu Magajiya kanwar Umma ne ba Ramla damar yi masa sallama ta tafi. Yayyafi ake yi, garin yayi liblib da sanyi mai sanya nutsuwar zuci. Tana tafi tana tuna zantukan Amra har ta isa ga motarta. Ya kasai. Kanta kamar ya tsage gida biyu, bakinta ya mata nauyi, yayin da ta kura Kabella idanu, don ji take kamar babu sauran laka a jikinta. Ta rasa me ma za ta ce. Ta kasa fahimta inda bayanansa suka dosa. Batun dai zai bayar da ita ga ciyaman Aliyu Dukko ya fi komai bata mamaki da kuma dariya. Kin yi shiru kin tsira min ido kamar wani sa'anki. Sai dai kin ji abin da na ce. Mun gaji da zuba miki idanu. Ke baki kawo wani kin ce kina son sa ba, kuma ke baki ba masu son ki dama ba. To na bayar da ke ga ciyaman. Zai fara zuwa wurinki ku fahimci juna, nan da sati 3 zan ɗaura muku aure. Ya ƙara shi yana fitar da wani huci har da mazurai. Baƙin ciki ya sa hawayen ma suka kasa zubowa. Wato ciyaman shigo shigo ba zurfi ya mata kenan? Ta yaya aka yi ma san gidan kakanninta?
Ki je ki saurari zuwansa cikin satin nan. Saura kuma wannan karan kamar yadda kika saba nuna a baya, yanzu ma ki nuna ba mu isa da ke ba. Dama ai mai hali baya fasa halinsa. To mu zuba da ke. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Ta kasa duban kawun har ya miƙe bar mata ɗakin. Jiki a sanye ta share hawayenta. Ta miƙe ta koma sashen Dada. Nan ne ta samu Dada ta shiga kwantar mata da hankali ta hanyar nasiha da nuna mata muhimmancin auren a gare ta. Ita dai ji ta yi duk gidan ma ya ishe ta. Sallar la'asar kawai ta gabatar kafin ta yi wa Dada sallama ta yi ficewarta. A zaure suka yi kicibis da Kamal. Ashe Ramla arziki na kika raina ban sani ba? Kin nuna min ba za ki iya aure na ba saboda gidanmu ba a son ki. Yanzu ai gashi nan, da wannan mai gidan naki ya fito kin kawo shi har ga kawo. Ki dai ba a hankali, duniya ce ta fi bugaruwa jima. Yana kaiwa na ya gifta ta ya wuce. Ta bi shi da kallo sannan ta fice. A hanyarta tana tafa tana hawaye sosai. Komai baya mata daɗi. Wannan ne yasa ta zaɓi kaɗai cewa ita ɗaya ba tare da kowa a kusa da ita ba. Wani Rainbow Park ta je, wuri ne mai ƙarancin hayaniya, mutanen da ke gurin tsilli-tsilli babu ruwansu da harkar kowa. Wannan ne yasa ta zaɓi can wurin da za ta je ta samu nutsuwar zuciya. Cikin wata rumfar kara ta nufa inda aka jera kujeru. Iska mai daɗi wurin ke bayarwa. Akwai ƙarancin jama'a park ɗin dalilin ruwan da aka yi. Tunani kawai take tana fitar da hawaye masu ɗumi. Duniya da abin da ke cikinta take ji sun ishe ta. An ce bazawara na da ‘yancin zaɓin wanda take so, amma tana ji kamar ba ta da wannan damar. Tafe yake a hanyarsa ta zuwa jim. Tafiyarsa yake cikin nutsuwa, yana sauraron yabon Habibul Kalbi na Sabiyan Gambus. Waƙa sosai yake jin daɗinta. Murmushi yake, hankalinsa ya kai ga motar da ko a mafarki lambarta ba za ta taɓa ɓace masa ba. Dan tattare giraye, don san tabbatar da abin da idanunsa suka gani. Ya nemi wuri ya yi fakin. Me take yi a nan? Ya samu kansa da furta a fili, alhalin ya san babu mai amsawar. Fitowa ya ƙara kallon lambar da ya tabbatar, sai kuma ya shiga cikin park ɗin don da ya daɗa tabbatarwa. Sanye yake da wando da riga na kamfanin Adidas, farare da layi-layin navy blue a gefe da gefen hannu da wandon. Ƙafafunsa cikin farin canvas. Gashin kansa ya kwanta lib-lib har ƙeya. Baza daradaran idanunsa ya shiga yi, wanda gashin idon ke ƙoƙarin rufewa duk sadda ya ƙifta su. Har ya juya cikin fidda ganinta a wurin, idanunsa ya kai gare ta cikin rumfa. Tana zaune ta ɗora gwiwar hannunta akan kujera, ta kuma dafe kanta da tafukan hannu. Kamar tunani take mai zurfi, kamar kuma hawaye ne akan fuskarta. Dan san ya tantance sai ya ƙarasa. Sallama yi, amma ga mamakinsa bata san yayi ba. Ya ja kujerar da ke fuskantar ta ya zauna. Wannan ƙara ce ta maido ta hayyacinta. Ta dube shi da idanunta da suka kankance suka yi ja. Shi ma zuba mata nasa ƙwayar idanun yayi, fuskarsa da wata kwantacciyar damuwa. Ta yi saurin shafe fuskarta. Sosai ta kaɗu da ganinsa a wurin. Ta kuma yi mamaki. Assalamu alaikum, ya ƙara maimaitawa. Ta amsa ciki-ciki, ta miƙe da niyyar barin wajen, amma ya saurin riƙe gefen ɗan kwalin abayarta wanda ba shiri ta koma ta zauna. Lafiya? Ta faɗi muryarta a ƙasan maƙoshi. Ya yi murmushi, ke zan tambaya. Daga gani na sai ki gudu? Zauna ki ci gaba da hawayenki, ni taya ki kawai na zo yi. Ta kau da kai daga barin kallonsa. Bata ce uffan ba, zuciyarta bata cikin nutsuwa da za ta yi wani murmushi, balle har ta kai ga darawa. Yau an motsa mata dukkan damuwarta. Yau ta tana da mutane biyu masu kima da daraja a wurinta, kuma mafi soyuwa a zuciyarta da ta rasa. Ki yi haƙuri, komai na duniya mai ƙarewa ne. Wannan hawayen faɗuwa ce a wurinki ba nasara ba. Babu abin da zai yaye miki. Ke ma kuma kin sani. Wani abin muna ji muna gani, amma yake gagaran mu tankwarawa. Saboda ba mu isa ba, sai yadda aka ce da mu, sai yadda aka yi da mu. Ya faɗi hankalinsa na kanta. Ta dube shi lokacin da ta ji sauka wasu sababbin hawayen. Ba kanta kawai ta tausaya ba, kalamansa na ƙarshe kamar ɗan tsakure ne daga tasa matsala a iyakar fahimtarta, domin kuwa ba shi da masaniya akan nata. Ka san damuwata ne? Ya aka yi kasan ina nan? Ta furta kanta tsaye sai da take ƙoƙarin share hawayenta. Ya yi murmushi. Gashi nan rubuce akan fuskarki? Ta ƙara tsuke fuska ganin ya share tambayarta ta biyu. Kin san me? Ta dube shi gami da girgiza kai. Ya mai da hankali kan wayarsa da ke ringin. Ganin sunan Shan na yawo akan sikirin ɗin ya ɗaga. Ba zan samu shigowa ba. Abin da ya ce kenan bayan sun gaisa. Ramla ta saci kallonsa, ba shiri ta kauda nata idanun ganin irin duban da yake mata. Tana jin muryar Hisham na tambayarsa dalili. Ya yi murmushi mai sauti. Ina tare da Hat. Daga nan ya katse kiran.
Kalmar heart da ya furta ya sa gabanta faɗuwa. Ta dube shi, ganin ya ɗaga mata gira ta kau da kai. Ya ajiye wayar akan teburin. Tambayar ki ta biyu, ni kaina amsa ta nake nema. Na san dai a wauta ta mota ki na gani, na haddace lambar tafiye da zatanki. Sai dai na rasa ya aka jikina ya bani ke ɗin ce a wajen. Kuma har na zaɓi na shigo nan na ga wanda kika zo gani. Sai kuma na ganki ke ɗaya kina hawaye. Nan take tunani na bai bani cewar watakila faɗa kuka da shi ya tashi ya barki ko kuma bai zo ba. Ma'ana ya yi disappointing ɗinki. Murmushin takaici ta yi. Babu ko ɗaya a cikin hasashenka. Asali ma a karan kaina na zaɓi nan a matsayin wajen da zan samar wa zuciyata da ƙwaƙwalwata nutsuwa. Kina zuwa kenan? Ta ɗan taɓe ƙaramin bakin ta gami da girgiza kai. Ya bi bakin da kallo, ya kau da fuska yana murmushi. Heart, ya furta a hankali. Sai dai ta ji shi sarai. Miƙewa ta ƙara yi da niyyar tafiya, ya sake hana ta ta hanyar riƙo mata mayafi a karo na biyu. Dole ta zauna. Tafiya zan yi. Yadda ta furta kusan a fusace sai ta bashi dariya. Baki isa ba ai. Uzuri ne fa da ni kika dakatar da ni. Ta saki baki da mamaki. Yaushe? Yanzu mana. Ni na faɗa? Ya girgiza kai. A bar magana, kawai dai shawara zan baki. No matter what, ko me ke daminki, kar ki bari hakan ya sa ki zo ire-iren wuraren nan. Ki yi haƙuri, babu matsalar da wani ko wata zai magance miki. Ki miƙa Allah lamuranki, ki dage da kai kukanki gare shi. Wannan shine babban kuskure na a baya, wanda a yanzu yake farauta ta. Ya ƙara shi cike da tsantsar damuwa. Ta dube shi da kulawa. Bayan zaton kana da damuwa ba. Allah ya maka dukkanin ni'ima, kuma ke Allah bai miki dukkanin ni'iman ba? Ta kau da fuskarta daga kallonsa. Ni kuwa Allah ya wa ni'ima, ya bani lafiya, ya bani iyaye da ‘yan uwa masu sona, ya ban ‘ya'ya, alhamdulillah. Tana kaiwa nan ta saci kallonsa, kamar ta so karanta damuwarsa da yadda ya sauya lokaci guda, can kuma ta ga ya bige da jinjina kai. Yes, you are right. Alhamdulillah. Yadda ya magana a sanye sai ya bata tausayi. Gwara ki tafi, yamma ta yi. Kana da ‘yan uwa a garin nan? Abin da ta ce kenan. Wani banzan kallo ya watsa mata da ya razana ta. Ba ki dama shiga rayuwata. Hakan ba yana nufin har da lasisin da zaki tambayi abin da ya shafi rayuwata ba ne. Ya kamata ki san wannan. Yana kaiwa na ya miƙe a fusace ya gaba. Ta bi shi da kallo, duk sai ta ji hankalinta ya tashi. Ba ta taɓa ganinsa a yanayi makamancin wannan ba. Labarin da Hisham ya bata sadda magana makamanci haka ta haɗa su, shi ya faɗo a ranta. Da sauri ta miƙe ta ɗauki jakarta da zumma ta mara mishi baya, sai ta ga wayar shi a ajiye. Ta ɗauka ta bi bayansa, sai dai har ya kai ƙofar fita, kafin ta ƙarasa har ya shige mota ya tayar. Zagayawa ta da sauri ta buɗe mazaunin gefe ta shiga. Ya buga stiyarin muryarsa a kausashe ce, "Fita!" Sai ta girgiza kai hawa yana zubo mata. Ka yi haƙuri don Allah. Well, I said get out! Ya faɗi cikin tsawa, haɗi da buga stiyarin iyakar ƙarfinsa har sai da ta razana. Idanunsa kamar an watsa barkono. Yadda jikinsa ke rawa, ita ma haka nata jikin ke yi. Ta buɗe murfin motar ba shiri ta fita. Bai bari ta ƙara sarfiya ba ya fusgi motar, har yana ƙoƙarin bige wata motar. Mai mota ya dakata da sauri yana ɗura masa ashar. Hussein bai ma san yana yi ba. Ita dai Ramla ƙirjinta ne yake dukan tara-tara da irin gudun gangancin da ta hango shi yana yi. Hawaye ko kamar an buɗe famfo, haka take fitarwa, bata ko damu da kallon da jama'a suke mata a wurin ba. Ta shiga mota ta bar wurin cike da jin haushin kanta. Me ya kai ta yin wannan gangancin? Jikin Hajiya ya yi sanyi bayan ta gama sauraron Ramla. San bata tsammaci hakan ce za ta faru ba. Ta ɗauka dai faɗa kawai za a yi mata akan fido da miji. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Ramla wadda ke kuka kamar ranta zai fita. Ke fa ba yarinya ba ce, kin kuma sani, dama can ba a miki dole ba ballantana yanzu a kwata a wannan karan? Da a ce wani ne ba shi mai gidan naki ba, to ba lalle ya dame ni ba. Amma san ba na son wannan haɗin na Yaya Bello. Duk da ke kika jaza wa kanki Ramla. Tun yaushe ake biya miki karatun ki fiddo da miji, amma kin ki haddacewa balle ki aiki da shi. Yanzu gashi nan an miki shigo shigo ba zurfi. Ramla ta dube ta tana sharce hawaye. Ni ma Hajiya ba wai zan bi umarninsa ba ne. Sai dai na san waye ciyama, tunda ni ke aiki a ƙarƙashin shi. Ya sha nuna min zai zo gidanmu, ina ƙin bashi dama. Dan na riga da na san waye shi. Ban ɓoye miki komai dangane da alaƙar mu ba. Yanzu kan an zo gaɓar da zan bar ma'aikatar revenue. Ba zan iya ci gaba da zamansa ba. Ya kamata a ce dama tun a baya na yanke wannan hukuncin, amma yanzu ma lokaci bai ƙure min ba. Kai Hajiya ta jinjina. Ina bayanki. Ya dace yanzu kan ki bar masa ma'aikatan.
Duk da ba tasa bace, ta gwamnati ce. Kin ga kenan ba shi da wata kafa da zai amfani da ita wajen cin zarafinki ko ya miki bita da kulli. Ni ai tun da kika ce ya san waccan matar, hankali na bai kwanta ba. Nan da nan Hussein ya faɗo ranta. Ta dubi Hajiya, ta ji tana son ta zayyane mata komai. Hajiya, kin tuna baƙinmu na Adamawa? Ta ya zan mance su, mutane masu karamci haka, Ramlatu? Me ya faru? Hajiya ta tambaye ta cike da ƙaguwa. A zatanta abin da ‘yan uwan Ramla ɗin ke zargi ne zai tabbata, wato soyayya tsakaninta da Alhassan. Abin da ba za ta yarda ba kenan, ko don mutuncin girmamawa da Kausar ke mata. Kin san kuwa suna da alaƙa da Hussein da nake baki labari, mijin Hajiya Zinatu? Ido waje Hajiya ke dubanta. Alaƙa wace iri? Tiryan tiryan ta bata labarin duk abin da ta sani. Sai ga Hajiya na salati har da hawayen tausayi. Kai duniya! Mu mata me muka ɗauke ta ne? Mu tabbatar da za a dawoma ko me? Zunuban kanmu kaɗai ba su ishe mu ba, sai mun zalunci wasunmu? Kai co da wannan rayuwa. Allah ya saka wa yaron nan, Allah ya karya kadarin wannan mata. Hawayen Ramla suka ci gaba da ambaliya. San bata faɗa Hajiya abin da ya faru tsakaninsa a yau ba. Hankalinta ya yi kansa sosai, tana son ta ji muryarsa ko don tabbatar da lafiyarsa. Amma fa wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Addu'a za mu dukufa sosai mai ta masa. Zuwa an jima zan kira kawunki Malam Yakubu. Na tabbatar shi ma zai taimaka. Ba a banza matan nan ta bar shi ba. Zantukan Hajiya masu daɗin sauraro suka katse mata tunani. Wani sanyin daɗi ta ji, har ta mance kaso mafi yawa na cikin damuwarta. Ta yi murmushi game da godiya. Daga wannan ta miƙe ta bar mata ɗakin zuwa nata. Nan ta iske yaranta sun yi baje-baje akan gadonta ana ta gyam. Dubansu ta yi gami da murmushi, haka kawai ta ji har ta soma kewarsu. Maimakon ta kora su kamar yadda ta saba, sai kawai ta zauna ta biye musu tare da alƙalanci. Sai da wani tunani ya faɗo mata sannan ta karɓo ta ba su umarnin zuwa falo. Agogo ta duba, ƙarfe 6:30 na dare. So take ta kira shi, amma ba ta ƙauna abin da zai je ya dawo, don haka ta zaɓa aika masa da saƙo. O jama'a, ai wannan karar Ramla ke kika zama Husainin ƙarfen ƙafa. Wannan irin abu haka? To, Allah ya taimake ki akan nufinki na alkhairi. A ɗaya ɓangaren kuma, Allah cika miki burin zuciyarki. Dan dai kin riga kin kamu, kuma da alama zaki nisan da ba za ki ji kira ba. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.